Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku labari namu na ƙasashenmu, musamman ma abubuwa da suke faruwa kuma daga Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda har shugaban ƙasar Amurka ya hito ya caccaki Majalisar Ɗinkin Duniya gaba ɗayanta. Babbar magana. A cikin bayani da ya yi a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya, shugaban ƙasar Amurka ya hito ya caccaki Majalisar Ɗinkin Duniya gaba ɗayanta, abu ma wanda ya ba yawancinsu dariya, ya ba kuma mutane wanda suka san ilimin siyasa mamaki. Cikin magana wai har ya ce shi bai ma ga amfanin Majalisar Ɗinkin Duniya ba, banda zama da suke su rubuta takarda, su rubuta risala, su aika ma wasu. Ya ce abubuwa da yawa a Majalisar Ɗinkin Duniya nan ɓata lokaci ne, ɓata kuɗi ne, propaganda suke diya wanda bata da amfani, wanda ba ma gaskiya ba ne. Ya hito ya ce akwai lokacin da shi ya so ya ɗauki kwantaran gyara gaba ɗayan ginin, ya ba su wani offer, amma daga baya suka ƙi bashi. Sannan kuma ya ce aka je aka musu aiki da wani mutane bai ma bai iya ba, kuma su ba kuɗi da yawa. Har yayi maganan na cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ba su ma girmama shi, da cewa ya tsaye da yaƙi guda bakwai a cikin wata 7 kaɗai, amma wai Majalisar Ɗinkin Duniya ba su ma kiraye shi ba suka girmama shi a wannan ƙoƙarin da ya na kawo zama lafiya. A nan matsalan yaƙi guda bakwai da Trump ya ce ya tsaida a wata 7, a cikinsu akwai yaƙi, kuna ji, tsakanin Egypt da Ethiopia, akwai yaƙi tsakanin India da Pakistan, yaƙi tsakanin Rwanda da Congo Democratic, yaƙi kuma tsakanin ƙasa masu kiran kansu da Yahudawa da Iran. Mu tsaya a nan. Yaƙi guda huɗu na, 'yan uwa. Egypt da Ethiopia yaushe suka yi yaƙi? Na biyu kuma yaƙin Congo da Rwanda, shugaban ƙasan Congo ya ce har yanzu yaƙin shi bai ƙare ba. Sannan kuma yaƙi tsakanin Pakistan da India, Prime Minister ƙasar India ya ce a'a, su ne da Pakistan suka gani ya kamata su sasanta, su aje bindigogi, ba wai don Trump ya shiga ba. Kuma yaƙi na huɗu tsakanin ƙasa masu kiran kansu da Yahudawan nan da ƙasar Iran, mun san da cewa shi ne ya bar wayancan mahaukatan suka je suka bugi Iran, da Iran ta maida musu da bumabumai ta ɓata musu tafiya, suka ji tsoro sai suka nemi a sasanta. Kenan wasu yaƙi ne yake zancen ya tseda? Abun da ya ba 'yan siyasa da yawa mamaki. Wasunsu 'yan cikin ƙasar Amurka suka ga kamar ya hito ma ne ya zubda musu mutuncin ƙasa, wasu kuma suka ga a'a, ai dama mutume ne yana maganganun shi kamar ɗan shaye-shaye. Haka kuma a cikin tawagoginmu namu na Nijar da ƙasashenmu na AES a Majalisar Ɗinkin Duniya, mun gani Firayim Minista Ali Lamine Zeine da yake rencontre tare da manya-manyan ma'aikata na neman yadda za a samu a ƙara yarjejeniya tsakanin Nijar da sauran manyan ofisoshi wanda suke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma daga ƙasashe daban-daban da a ƙara hulɗa. Har cikin zama mun gani da ya yi rencontre tare da shi kan shi Antonio Guterres, Secretary General na Majalisar Ɗinkin Duniya gaba ɗayanta. A cikin bayani da ya hito na cewa Prime Minister namu Ali Lamine Zeine ya ƙara tunatar ma da Antonio Guterres na cewa Nijar yanzu sabon tafiya take na bunƙasa arziki, na kula da matasa, na gyara karatu, na gyara noma da kiwo, don dai a dawo a yi tafiya mai kyau. A cikin maganan gyara noma da kiwo da kula da samari, tun shekara da ya huce mun gani Prime Minister Ali Lamine Zeine a wannan taron a New York ya hito ya magana matasa. Kullum kiran da muke shine na cewa Nijar ƙasarmu ana dai maganan matasa, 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 amma kaɗan muke gani wani abu da ake yin program da a kama ma matasa, har ma wani bin mu ce babu. To muke fatan a riƙa yin aiki da gaske, ba kawai discours ba na cewa ana yi da matasa amma kuma ba a cuɗawa da su, wanda shine gaskiyan tafiya yake, musamman ma wurin da ya shafi matasa. Haka kuma tawagan AES, ministrorin ƙasashen waje na AES, Burkina, Mali da Niger kenan, sun zamna da shugaban kwamishin Union Africaine, taron ƙasashen Afirka kenan. Wannan zama ne mai mahimmanci tunda aka yi juyin mulki a wayannan ƙasashen guda uku ba su ma halartar taron Union Africaine, kuma kama akwai wata gaba ta shiru tsakanin Union Africaine da ƙasashen na AES. To wannan zama ne mai matuƙar muhimmanci wanda a cikin shi ministrorin amma harkokin waje na ƙasashen AES suka bayyana ma shi shugaban kwamishin na cewa ba su ji daɗi ba da rashin kamawa da Union Africaine ya yi ma ƙasashen AES kawai don sun samu canjin tafiya. Suka tabbatar musu da cewa su yanzu AES ana nan ne ana tafiya, musamman ma wurin tsaro, wurin bunƙasa arziki. Abu ne wanda suka bayyana mushi duka tafiya namu na AES. Daga wajen shi kuma shi shugaban kwamishin na Union Africaine Ya ce ya ji daɗin wannan bayani da ministocin harkokin wajen AES suka yi, ya ce kuma Union Africaine za su kula da shawarwarin nan kuma za su yi matuƙar ƙoƙarinsu don su tallafa na tafiyan nan ta AES, ba za su bar su cikin shiru ba duka cikin decision da wani abu sun kama ma AES. Amma kuma ya ce duk da haka ba za su yi shiru ba, in sun ga wani abu da ya kamata a gyara sun yi magana don a gyara. Idan mun dawo cikin gida, mun gani da ministan tsaron ƙasa General Salifou Mody da ya ziyarci wuri na ba da umarni, wuri na commandement na sojawa na ƙasashen AES da aka hada a cikin Niamey, a filin jirgin na wanda da sojawan Amurka suka zamna, wanda ake kiran shi Base Saint na Niamey. A wurin nan ya tafi ziyara tare da chef d'état major namu na Niger, kuma ya tafi tare da chef d'état major na sojawan ƙasa. Sojawan da suke nan na Mali da Burkina da Niger sun yi ma ministan harkokin waje da tawagan shi babban bayani na duka abubuwa da suke yi tare da haɗin gwiwa yanzu na ƙasashen AES. Sojawa 5,000 kinan da aka hidda da ya zamanto suna yin aikin su tare, abubuwan da suka ƙara tabbatarwa da cewa yanzu wayannan sojawan 5,000 kinan ba zance ba ne kawai na rudani, tabbaci ne yanzu ga sunan sun fara aiki don insha Allah su kawo tsaro. Har ya vizitan wurare inda ake aje duran namu na Niger, kuma ya jinjina musu cikin tafiya da ake yi cikin neman tsaro da ake ƙoƙarin ana yi na wajejen sojawa. Sannan kuma a ciki mun gani da a Niger musamman, har ma Mali su ma sun yi haka, da ma Burkina Faso, inda ake yin shawarwaru tare da sarakai, tare da masu anguwa, tare da 'yan ƙasa, tunda yaƙi da ta'addanci abu ne wanda dole sai an haɗa da 'yan ƙasa tare da sojawa, kowa ya nashi ƙoƙari. Da fatan kuma mu 'yan ƙasa, musamman ma a Niger, zan mu daina rufa ma 'yan ta'adda asiri. Duk wani wanda akwai hannun shi ko kuma yana cikin masu tunanin tallafa ma 'yan ta'adda, da Allah mu daina, ko kuma in mun gani mu hito mu tona mushi asiri da a yi maganin wannan mugun abu. Cikin dai gaugawa labarurruka namu, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.